Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ya san gobe? Babi na 14. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Aliyu ya lumshe idon shi yana shakar kamshin da ya ji ya yi masa har cikin zuciyarsa, ya rasa kuma ta inda ya samu, don dai shi har ya bar falon bai ji kamshin ba sai yanzu da ya dawo. Sannu da zuwa, ta ce cikin cool voice ɗinta. Ya buɗe idonsa, tana durƙushe a gabansa riƙe da cup da jug na glass. Bai ce komai ba, ya bi hannun nata da kallo da ke riƙe da cup ɗin tana tsiyaya masa lemon zoɓo da ke ta tsatsafar sanyi da ƙamshin abarba. Ta janyo center table ta ɗora a kai, sannan ta ɓalle murfin gorar ruwan na sibon ta cika masa shi ma cup da shi ta ajiye masa. Duk bai ce komai ba. Cikin ɗari-ɗari kada ya gwale ta ta miƙe ta ɗauki briefcase ɗinsa, safa, takalmi, key ɗinsa da duk ya wurgar ɗin ta yi cikin ɗakin da su. Tana shiga ta yi maza ta maida ƙofar, ta jingina jikinta, ta dafe ƙirjinta tana jin yadda yake bugawa da sauri da sauri, idonta a lumshe tana ɗan murmushi. Cikin zuciyarta tana cewa, "Wai Allah na." Sai da ta ɗan nutsu sannan ta ajiye kayan a inda ta tsara. Ta tsara musu, kai tsaye ta wuce toilet ta kashe makunnin hitan ɗin don har jar danja ta kama alamar ruwan ya tafasa. Ta haɗa masa ruwan wanka a bathtub da ta saisaita shi ya zamo mai ɗumi sosai yadda zai yi saurin saukar da gajiya, sannan ta zuba masa turarukan wanka a ciki. A hankali ya sa hannu ya ɗauki kwaf ɗin zoɓon yana tunanin meye wannan. Ya kai bakinsa da niyyar ɗanɗanawa, sai gashi ya shanye har da ƙari. Sai da ya sha kwaf uku sannan ya saki ajiyar zuciya saboda yadda daɗinsa da sanyinsa ya ratsa shi, sai ya ji kaso 10 na gajiya da ƙishirwan har ma yunwar sun fara sakinsa. Ya samu relief har a ƙwaƙwalwarsa. Ya jingina bayansa da makarin kujera. Sai a yanzu ne ya lura da canjin da falon ya samu, ko ina tsaf-tsaf kamar yadda yake so. Tunanin waye ya yi aikin yake, don shi kam daga Samira har Salima ya san cewa mutanen masu azabar ganda da ko ruwan sha sai ya tambaya ake iya tashi a ɗauko masa. Ga ruwan wanka can a toilet ko kana da buƙatar yin wanka. Ya ɗago da kansa, tuni har ta yi hanyar kicin. Farida ta yi hakan ne don gujewa baƙar maganarsa ko da zai yi mata. Ta maƙale a window ɗin kicin ɗin tana leƙensa. Sai da ya ɓata lokaci sosai sannan har Farida ta yi zaton ba zai yi wankan ba ne ta soma da na sanin shishiginta. Sannan ta hango shi yana kwance agogon hannunsa haɗi da cire suit ɗinsa ya riƙe su a hannu. Ya shiga ɗakin, ta bi bayansa da kallo, ta janye idanunta haɗi da lumshe su, ta dafe goshinta da tafin hannunta. Tana cewa a can ƙasan maƙoshinta, "Ho ho ho, Aliyu, ba dai miskilanci ba." Sai kuma ta sake sakin murmushi tana cewa, "Allah ka mallaka min Aliyu." Ta yi saurin dafa bakinta tana zare ido saboda ta fuskanci maganar zuci ce ta fito fili. Saka ya tsaya yana kallon ɗakin baccin nasa, komai kamar yanzu aka jera shi, ko tsinke babu a farin tiles ɗin da ke mamaye da ɗakin. Ya jinjina kai ya yi ajiyar kayan hannunsa a gefen gado, ya fara binciken inda ya ajiye rigar wankansa. Sai ya buɗe wardrobe domin ya duba ta a ciki. Canjin idanunsa suka masa karo da shi. Wardrobe ce ta jikin bango mai hanyar. Komai ya canja. Ɓangaren shadda daban, yadi daban, suit ɗinsa haka. Kai hatta socks ɗinsa da handkerchief ɗinsa an musu tsari gwanin burgewa. Bai san sanda ya saki murmushi ba don tsarin ya burge shi, kasancewarsa ɗan gayu ya tabbatar babu tsarin rigar wankansa a gun, don haka ya haƙura ya wuce toilet. Cikin ransa ya ce, "Wonderful." Cikin wani glass da ke manne a kwanar banɗaki ya hango rigunan a tsare jikin hanger. Bai ɓata lokaci ba ya shige cikin ruwan wankan. Ɗuminsa da ƙamshinsa suka ratsa shi, sai ya ji kamar kada ya fito. Ya shafe kusan minti 30 sannan ya saɓe jikinsa ya ɗauraya ya fito bisa gefen gadon ya zauna ya tsane jikinsa. Ya nemi farar jallabiya ya sa don ya fi son sata idan ya dawo daga aiki. Ya taje kansa, ya feshe jikinsa da turare, sannan ya buɗe jakar kwamfuta ɗinsa ya ciro ta yi waje da niyyar shiga kicin ya tafasa ko da tea ne ya sha. Bai san me take yi ba sai da ya ji ƙamshin abinci na ta shiga hancinsa sannan ya ɗago kansa ya dubi gabansa. Ta jera tuwo a farin kyakkyawan plate, miyar na wani ɗan kwano na tangaran shi ma fari ne. Ta sha man shanu ta cika wani plate ɗin da farfesun ragon ruwa. Ta zuba ruwa na sha da na wanke hannu, ta tsiyaya masa lemo, sannan ta jawo tissue box ta ajiye masa ta ce, "Bismillah." Ya kalle ta ya ce, "Me aka yi da?" Ta ce, "Me aka yi da yunwa? Ce miki aka yi da yunwa na zo? Ko an baki labarin ina buƙatar abincinki? Kin ga malama, kwashe abincinki ki ban guri." Ba ƙaramin sosa mata zuciya maganganun suka yi ba, bata san sanda hawaye da take ɓoyewa suka silalo mata ba.
Karo na farko kenan tun sanda ya fara mata cin kashi bata yi ƙoƙarin maida su ba. Ta bar suka ci gaba da zuba. Cikin zuciyarta addu'a yake Allah ya sa kada ta kwashe ɗin, domin tun da ya ji ƙamshin sha'awar cinsa ta kama shi, aiko addu'arsa bata karɓu ba, don a zuciya ta soma maida abin cikin warmers ɗin. Sai da ya ga da gaske take, cikin dauriyar fuska ya ce, "Kin ga malama, zuba, kada a ƙara ni gaba a ce bani da adalci tun da kin kawo kanki." Ya faɗi kamar wadda da gaske tilasta shi aka yi. Kalmar "tun da kin kawo kanki" ta yi matuƙar ba da gudunmawa wajen ƙona mata rai, don haka hawayen da suke zuba suka ƙara gudu. Malmala ɗaya ta saka masa da miya ta miƙe, wata zuciyar ta zuga ta, "Ki tafiyar ki kawai," wata kuma na lallashinta da hana ta tafiya, tana ta gaya mata saurin fushi ba nata ba ne, yanzu da sauran lokaci dai. Kujera ta samu ta zauna a kai wanda ya tashi. Ƙoƙarin maida kukanta take ta canza tasha zuwa MBC Bollywood, ta fitar suna fim ɗin Kuch Kuch Hota Hai. Tsohon fim ne amma ba ta gajiya da kallonsa. Ta kasa hankalinta kusan uku. Kasan farko na kan Aliyu ne da ta ga ya ci gaba da danne-dannensa a kwamfuta ya shanye abincin. Na biyu na kan matan gidan da ta ga har yanzu ba wadda ta leƙo da niyyar yi masa barka da dawowa. Ashe haka suke masa har ita ɗin. Na uku kuma ta ɗora shi kacokan ne bisa TV da ke gabanta, sai ka rantse da Allah ta ba da hankalinta ne gaba ɗaya akan TV. Ta gefen ido ta ci gaba da satar kallonsa da nazarinsa sanda ta ga ya rufe kwamfuta ɗin ya sako ƙasa. Mamakin ta zaman da ta ga yayi zama ne irin wanda Annabi yake yayin cikin Mamakin ta ya ƙara ƙaruwa ne sanda ta ga yayi bismillah ya sa hannunsa ba tare da ya nemi cokali ba. A hankali ta ci gaba da bibiyarsa da idanunta, yanayin yadda yake cin abincin a nutse ya burge ta, tana ankare da shi har sadda ya cinye ta biyu. Ya soma cin ta uku, ranta ya yi mata daɗi ganin yadda yake cin abincin, bisa dukkan alamu ya yi masa daɗi. Hankalinsa dukkansu ya kai bakin ƙofar jin an turo ƙofar tasa, ta lumshe ido ta shigo da yalwar fara'a a fuskarta, amma sai ta ja ta yi turus ganin Fadila a falon. Cikin iya tsabar duniyanci da iya waskewa ta gayyato fara'a a fuskarta, ta dubi sashen Aliyu ta ce, "A'a dai, ina can ina zulumin yau ka jima baka dawo gida ba." Ya miƙa mata hannu sanda ya sa lomar tuwo a bakinsa yana mata nuni alamar ta taho. Ta taho ɗin ko ta zauna kusa da shi, sai da ya haɗe sannan ya ce, "Almost one hour da wani abu na dawo, na gaji ne shi yasa ba wanda na nema." Da ido ta nuna masa Fadila tana masa nuni da ita. Ya aka yi ta san da dawowarsa har ta riga ta zuwa? Ɗauke kai yayi kamar bai fuskanci abin take nufi ba, don ba a haka da shi. Ita ma ta san hali, don haka ta bar maganar. Murya a narke ta ce, "Jiya dama can canza ankon Lubabatu ne aka yi ƙawata da ne maka kuɗin nake so na karɓa, don ba na son in zama a ƙarshe saboda baka fiye samun mai kyau ba." Ya gyaɗa mata kai ya ci gaba da cin abincinsa. Ta tsare shi da ido ganin bai ce komai ba. Bayan gyaɗa kan sai ta sake cewa, "Na ji ka yi shiru baka ce." Ya ɗago cikin ƙosawa ya ce, "Ba mun yi maganar ba tuntuni, kuma na amsa miki, kuma yanzu baki ga abinci nake ci ba?" Ta ce cikin son wayan oh. Ta kai dubanta ga abincin gaban nasa sannan ta ce, "Diye, yaushe ka fara cin tuwo?" Kai tsaye ce, "Yau." Cikin mamaki ta maimaita "Yau." Ya gyaɗa kai ya ce, "Yes." Sai kuma ta ce, "Amma fa ni ma abincin ya burge ni, bari mu ga." Ta tsoma hannu a cikin plate ɗin nasa. Aliyu ya tsaida cin abincinsa, ya ɓata fuska, ya ɗago yana dubanta. Ya ce mata, "Duk sanda kika soma cin abinci ba tare da kin yi bismillah ba, kina ci ne tare da shaiɗan ko?" Ta ɗan dafe kai ta ce, "Oh sorry, na manta, bismillah, amma fa abincin nan dai yayi sosai. A wane restaurant ka siyo?" "Na gida ne," ya bata amsa. Ya ɗan dubi sashen Fadila wadda idan ka kalle ta a zahiri za ka yi tsammanin kallon fim ɗin take yi. Haikan sai dai duk tana jin su ta yi kunnen uwar shegu da su. Salima ta fuskanci abin da yake nufi, don haka ta tsuke bakinta. Tana da na sanin yabawar da ta yi wa abincin ɗin, ba ta yi tsammanin Fadila ce ta yi ba. Salima na ta zuba Aliyu surutu jefi-jefi yakan tanka mata har suka kusan tashi da abinci gaba ɗaya. Har farfesun kifin suka gama, Aliyu ya koma kan kwamfuta ɗinsa ya ci gaba da lissafe-lissafensa na kayayyakin da ke cikin store ɗin. Har kusan 9 na dare Salima na zaune ta ƙi tafiya. Cikin haka sai ga Samira ita ma ta shigo. Yanayin Samira ne ya sa sauran kaɗan Farida ta tuntsire da dariya. Sauran kaɗan Fadila ta tuntsire da dariya duk da ƙuncin da zuciyar take ciki. Ni kam wannan yarinyar tana ban mamaki. Zanin shadda ne a jikinta, rigar atamfa, ɗan kwalin material. Har abada ba za ka ga kwalliyar Samira cikin gida ba.
Idan har kana son ganin kece ado, to fa sai dai idan fita za ta yi cikin ƙawaye. Takan ce kada a raina min wayo. Ina gidan naira, dole na dinga keta shiga da kowace mace za ta kiyaye kanta. Ta san tana tare da matar Aliyu Salim Maitama. Salam, Samira ta ce cikin ɗaga murya tana tafiya tana wani buɗewa. Babu wanda ta kalla, direct ta wuce gun mai gidan hannunta ɗauke da zungureriyar farar takarda. Ya ɗan bar abin da yake kana ya dube ta yana amsawa yana matsawa ta ƙaraso inda yake ta zauna hannun damansa yayin da Salim yake hannun hagunsa. Takardar ta miƙa masa ya amsa kafin ya duba ce, kada ki sake min irin wannan sallama da kika min yanzu, don ba sallama bace ta ce. Ya ce mata, take note. Okay, ta gyaɗa kai tana buntsuro baki. Ya buɗe takardar yana dubawa, ya ƙara dubawar sannan ya ɗago kai yana kallon fuskar Samiran, idanunsa da alamun neman ƙarin bayani. Ta ɗan yatsuna fuska sannan ta ce, eh, abubuwan amfani na ne da suka ƙare nake da buƙatar su. Ya ɗan gyara zamansa ya jingina da jikin makarin kujerar ya sanya idanunsa ta cikin nata, sai ta kasa kallon sa, ta ɗan soma rikicewa tana son janye idanun nata ta kasa. Ta san shi tamkar maye yake wajen naƙartar mutum. Ta san yanzun nan ba ƙaramin aikinsa ba ne ya harbo jirginta da zarar Aliyu ya yi irin wannan kallon yake gama da kai. Sai da ya yi shiru na mintuna sannan ya ce, ina zaton yau ko sati 2 ba a yi ba na karɓi list ɗin na dukkan abubuwan da ba ku da shi na kaya, aka yi naki ya riga na kowa ƙarewa bayan ko sati 2 ma ba a cika ba? Ganin ta yi shiru ta kasa bashi amsa ya sa ya maida hankalinsa ga Salima wadda ta yi ƙasa ƙe tana sauraron su, zuciyarta cike da farin ciki tana mai addu'ar Allah ya sa a ci mata mutunci. Nawa ne kuɗin naki ankon? Ta wani fari da ido sannan ta ce, atamfa 40,000 ne, lace 60,000, ai sai gudunmawar da zan bata 100,000. Kun ji tsabar rashin hankali irin na wasu matan, mutumin da duk ƙarshen wata yake fita da su su yi siyayyar su, idan akwai abin da zai sai an shiga kasuwa ake samu sai zai sa su su rubuta ya bayar a kawo musu. Hakan nan kayan abinci da na ciye-ciye sai an sabunta miki ko da ba su ƙare ba, kuma ruwanki ne, kin san yadda zaki da su, shi dai duk ƙarshen wata zai miki haka. Haka nan zai kawo kuɗi masu kauri ya baki bayan wanda kullum zai baki ko da ba ranar girkin ki bace. Bai ji komai kasancewarsa mai hannun kyauta ne ko da ba ga iyalinsa ba, amma ya lura ɓarnar ta soma yawa, don haka ya sake wayar ga Samira ya ce, I'm waiting for the answer. Ta yatsuna fuska ta ce, ka san ni mace ce mai jama'a, 'yar dangi, kuma duka dangina a nan garin suke, ba baƙuwar haure ba ce ka auro. Wannan ya shiga ne wannan ya fita. Salima ta san da ita take kasancewar iyayenta da danginta ba a garin suke ba. A hannun ƙanwar mamanta take a nan a Kano amma ba 'yan garin ba ne. Cikin hasala ta ce, da uban wa kike yi? Kamar dama jira Samira kuwa take ta ce, da ubanki nake. Kin ji na kasa da ke ne bare ki ɗauka? Banza kawai. Ta ja tsaki. Ai kuwa Salima ta yi kukan kura ta yi kan Samira da niyyar shaƙota, dama da ƙullin Samiran a ranta. Wata gigitacciyar tsawa Ali ya daka musu wanda hatta Fadila da ke gefe sai da ta miƙe tsaye saboda razana, bare su Salima da suka koma suka yi zaman dirshan ba tare da sun shirya ba. Ran 'yan maza ya ɓaci fa, zuciyarsa ta taɓu, take idanunsa suka kaɗa. Cikin tsananin ɓacin rai ya kalle su, waɗanne irin mahaukata ne da ku da ba ku da burin da ya wuce ku yi kokawa? Salima ta shaƙa da yawa ta nuna kanta. Aliyu ni kake cewa mahaukaciya? Ya ɗora da cewa, kun wuce hakan ne ma, kun wuce hakan ma. Bai saurare su ba ya murza yatsunsa suka ce ɗas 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 ya nuna su. Sannan ya ce, this is the last warning, kun yi na farko kuma kun yi na ƙarshe. Dambe a gabana zan ɗauka ba zan ɗauka ba don ni ba shashasha ba ne. Salima da idon ta ya cika da ƙwalla ta ce, amma fa kana gani fa. Tana shigowa ta hau habaice da ƙarshe ta hau zagina. Samira ta tare numfashinta ta ce, tambaya kika yi na baki amsa daidai da tambayar ki, shut up. Ya sake duban Samira, tsawa ya daka mata ya nuna mata ƙofa sannan ya ce da ita, get out of my room. Jiki a salɓe ta juya za ta fita ya ce, hey. Ta juyo ya nuna mata fefa ɗinta, take your rubbish, neman tashin hankalin ya siya miki ya fita da stupid. Wani takaici ya turnuƙe ta aikuwa buguzun buguzun ta ƙara shi ficewa. Ya ɗago da ido sa akan Salima ya ce, ni ba ni da kunne sadda ta yi zagin ba za ki bari ki ga hukuncin da zan ɗauka ba sai ke sarkin iya hukunci. Sai kuma a lokacin ta soma shagwaɓa masa da sunan bashi haƙuri ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu.
Ya ce, "Don't disturb me, please leave me alone." Ta san ɓacin ran Aliyu ba shi da daɗi, don haka ta ja ƙafafunta ta fice cikin takaici a ƙasar ranta. Asarar da ta jawo mata na kuɗaɗen da take son karɓa a gunsa. Ya ja tsaki mai ƙarfi cikin ransa ya ce, "Silly girl." Ya juya a hanzarce ya shige bedroom ɗinsa. To faran maza ya ɓaci. Bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.